Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahawish wanda Hamida Sunusu Ahmad ta wallafa. Isan tana tsaye tana kallon su suna ban kwana. Hakan yasa ta ce, "Masoya kenan. Idan kun gama yi wa juna alƙawarin, sai a wuce a tafi gidan masu kuɗi ko?" Tabbas ba don Mahawish ta shiga tsakani ba, da Ihsan ta ci duka. Ɗagen Mahawish ta yi ta sumbaci leɓensa ta ce, "In kare yana haushi ba a biye masa, ka ji baby na? Ka kular min da kanka, ka bani akwatina, zan nemi abin hawa na tafi, ka zauna a gida ka huta, gobe kaga za ka yi tafiya." A hasale Ihsan ta fice, Mahawish na ganin haka ta lallaɓa Sa'id da ƙyar ya haƙura ya bata akwatinta. Har za ta tafi kuma ya sauya ra'ayi, ya karɓa ya mayar mota, ya sanya ta ta zauna a mazaunin driver. Kafin Hajiya Mama da Ihsan su ƙaraso, ƙafarsa babu ko takalmi ya faɗa mota ya bar gidan. Yana hango Hajiya na tsaye da su amma ya ki tsayawa don ya san ba alheri ba ne tsayuwar tasu. Wani munafurci Ihsan ta je ta haɗa. A hanya sai tunanin me zai ce da mahaifanta yake yi. Hakan na sanya shi tsananin damuwa. Har suka isa babu wanda ya magana. Zulaiha ce a tsakar gida tana aiki, tana ganin su ta ji gabanta ya faɗi. Akwatin Mahawish ta karɓa ta yi ciki, sannan ta sanar da Hajiya zuwan su Mahawish ɗin, ta fito sanye da hijabi. Mahaifin su Mahawish ɗin ya yi tafiya baya ƙasar. Falo suka shiga suka gaisa, sannan a hankali Sa'id ya yi wa Hajiya bayanin komai. Haƙuri ya dinga bata da alƙawarin zai je ya ba wa Hajiya Mama haƙuri, kuma zai dawo ya tafi da matarsa. Da gudu Mahawish ta bar wajen tana kuka ta shige ɗakin su. Sa'id ji yayi kamar ya bi ta ya lallashe ta, amma babu hali. Bayan tafiyarsa Mahawish ke bawa Hajiya labarin irin zaman da take yi da mutanen gidan nan. Hajiya dattijuwa mai dattako da sanin ya kamata, san bata nuna bacin ranta ba, illa addu'a mai kyau da ta dinga bin su da ita, tare da yi musu nasiha mai ratsa zuciya. Sannan ta umarci Mahawish ɗin da ta saki jikinta, ta ɗauka kamar ta je hutu ne za ta koma gidanta. A haka suka dinga janta a jiki da hira da wasanni har ta sake, amma da ta tuna abin da ya faru sai ta laɓe ta sha kukanta take jin daɗi. Tasnim ta fi kowa farin ciki da faruwar wannan al'amari, to sai dai me, murnarta ta tsaya ne cak a lokacin da ta lura mijin da take rawar kai a kansa ba ta gabansa. Gaba ɗaya ya juya mata baya, komai ta yi ba ta burge shi. Abincinta ma ba ci yake ba, balle ya bata haƙƙinta na aure. Dama to ba santa yake ba, aka ƙaƙaba masa ragowar datti. Gashi ita babu kyawun hali, balle ya so ta. Ga ta babu kunya, ba ladabin zaman gidan aure, ga ta nan ne dai kawai. Sa'id irin mazan nan ne masu tsananin buƙatuwa ga mace. Baya iya kwana bai kasance da matarsa ba. Idan kuwa ya kwana ba mace, to tabbas sai ya sha magani. Hakan ce ta saka har ya fara fita a hayyacinsa kwana 3 da tafiyar Mahawish. Tun yana daurewa har abin ya fara cin ƙarfinsa. Sai ya ji kaman ya je wajen Tasnim, sai ya ji wata tsanarta da ƙiyayyarta ta taso masa, sai ya fasa. A kwana na huɗu ne ya dawo daga wajen Hajiya Mama, yana ta yi mata magiya akan ya maida Mahawish, amma ta ƙi saurararsa. Ya taso zai koma sashen su, kawai ya yanke jiki ya faɗi. Ƙarar faɗuwarsa har kunnen Hajiya Mama. A guje kowa ya fito aka hau koke-koke ana tara-tara. Kasa ɗaga shi suka yi sai da aka kira mai gadi da mai kulawa da shukokin gidan, su suka sanya shi a mota aka nufi asibiti da shi. Abubakar ne dama likitansa, don haka yanzu ma shi ke duba shi. Bayan ya gama yi masa dukkan abin da ya dace, ya kira Hajiya Mama ofis ɗinsa ya mata bayanin matsalar ɗanta har da ƙara tsorata ta ko za ta haƙura ta sauke fushinta. Bayan gama yi mata dukkan wani bayani ta buɗe baki ta ce, ai ba ita kaɗai ce matarsa ba da zai sauke buƙatarsa a wajenta ba ko? To in ba zai je wajen Tasnim ɗin ba sai ya zauna a asibitin, sai mu dinga zuwa ziyartarsa duk sanda muka so ganinsa. Ta tashi ta yi tafiyarta tana ta surutanta, wai ita za a kawo iskanci a haɗa baki don a dawo mata da yarinyar take son mallake mata yaro, ta raba mata kan yaranta, to wallahi ba zai yiwu ba. Haka suka koma gida suka bar Sa'id bawan Allah a asibiti babu mataimaki sai Allah. Kusan kwana 2 Sa'id bai kira Mahawish ba, babu sako, babu komai, babu aiki, kuma bai je ba. Tun tana damuwa har ta fara jin haushi, dama kuma ba wani zurfi yayi ba a cikin zuciyarta, don haka a hankali sai ta fara tunanin ko dai dama yana so a raba su ne, yanzu ya samu hanyar rabuwa da ita cikin sauƙi. Zulaiha da Hajiya sun yi iya ƙoƙarin su na bashi uzuri, amma ta ki, har sai da wata rana abbansu ya dawo bayan ya huta, ya ci abinci, ya yi wanka. Hajiya ta labarta masa dukkan abin da ke faruwa, ransa ya ɓaci matuƙa, amma Hajiya ta kwantar masa da hankali kuma ta nuna masa cewar yayi haƙuri ya danne fushinsa don kar Mahawish ɗin ta samu dalilin sake jin haushin Sa'id ɗin, don ba su sani ba ko Hajiya Mama ce ta hana shi zuwa. Sawa yayi a kira masa Mahawish ɗin. Bayan sun sake gaisawa ya tambaye ta me ke faruwa. Nan da nan kukan da take riƙewa a dalilin fushin da take yi da Sa'id ya ƙwace mata, sai da ta yi kuka sosai sannan ta bawa abbansu labarin komai. Haƙuri ya bata, ya ce zai je ya neme shi. Suna zaune da yamma ita da Zulaiha suka ji sallamar Ibrahim. Da sauri Mahawish ta kalle shi.
A da da tana gidan, idan ta ga yaron haushi ke kama ta, amma yau sai ta samu kanta da shiga yanayi na farin ciki. Gaishe su yayi, sannan cikin yanayi na damuwa ya ce, "Yayi Mahawish, dama na gudo ne don in sanar da ke cewar tunda kika tafi ya Sa'id yake kwance a asibiti babu lafiya. Don Allah ki je ki gan shi ko sau ɗaya ne." Ji ta yi kamar bata gane me yake faɗa ba sai daga baya, kamar an jefe ta da maganar, ta hau tambayar asibitin da yake. Ibrahim kuwa sanar da ita yayi, ya ce zai tafi, kar a neme shi a gida baya nan. Da ƙyar ya tsaya ya karɓi kuɗin da Hajiya ke bashi. Bayan tafiyarsa ne Mahawish ta koma ɗaki ta zauna tana kuka saboda tunanin halin da Sa'id ke ciki. "Ai ba kuka zaki yi ba, addu'a zaki yi masa, sannan ki shirya mu tafi mu ga jikin nasa." Da sauri ta kalli Zulaiha ta ce, "Amma baki da hankali ko? Ta yaya za mu ganin sa irin wannan yanayin?" "A'a, me a ciki? Har yanzu fa ko sun ƙi ko sun so ke ɗin matarsa ce, dole ki je ki ga mijinki." "Babu inda zan je sai dai idan ke ce zaki." "Ni kuma asuwa, kina so wannan figaggiyar Ihsan ɗin ta cinye ni da haƙoranta ko?" Dan murmushi Mahawish ta yi, sannan ta koma ta kwantar da kanta tana tunanin a wani hali mijin nata yake. Hajiya da Abba da Zulaiha sun sha fama da Mahawish kafin ta yarda ta je ta ga Sa'id, amma ta tabbatar musu da cewa ba jimawa za su yi ba. Suka ce sun amince ta je dai a hakan. Ba su tashi tafiya ba sai da yamma ta yi likis. Mahawish ta sha wanka, ta sha gayu, jikinta sai tashin kamshi mai sanyi take yi, wanda idan ba kusa da ita kake ba, ba za ka ji ba. Kasancewarta na matar aure bai kamata ta fesa turare mai ƙarfi ba idan za ta fita. Shi ya sanya ta saka wanda ba za a ji tana ƙamshi sosai ba, kuma zai kawar da warin zufa. Bakinta ta shafa man leɓa mai kyau wanda ya daidai yanda Sa'id ke so. A hanya abbansu ya tsaya ya sayi lemo da ayaba da apple da kankana, sai ruwan roba katan ɗaya da maltina katan ɗaya. Yana ajiye su ya tafi, su kuma suka shiga ciki. Nan fa ido ya raina fata. A wanne ward yake ma tukunna? Waje suka samu suka zauna suna sake ganin wautarsu. Gashi Mahawish ba ta so ta kira Sa'id ɗin, da alama dole su kira shi. Suna ƙoƙarin kiransa suka ga Ihsan ta fito daga wani waje za ta fita, da sauri suka nufi wajen. Ɗakuna ne a jere. Don haka da shiga nan fita can suka gano inda yake. Kwance yake yana kallon saman ɗakin, duk ya rame, ya yi duhu. Gashi ya fito masa sosai ba gyara, gemunsa ya ƙara tsaho, kamar an ce ya kalli ƙofa ya ganta tsaye tana hawaye, da sauri ya fara ƙoƙarin miƙewa zaune, da sassarfa ta ƙarasa wajensa ta rungume shi, wata iriyar ajiyar zuciya mai nauyi da ƙarfi ya sauke, kamar yaron da ke ta kukan neman mamansa sai ga ta ta dawo. Suna a haka Dr. Abubakar ya zo, Zulaiha da ke bakin ƙofa ya ƙura wa ido, sannan ya ɗage girarsa ɗaya ya ce, "Lallai zan kira hukumar 'yan sanda ta zo ta kama mun ku. Kun shigo ɗakin mara lafiya na ba neman izini. Ina hukumar 'yan sandan? In hukumar 'yan sandan ba su kama mu ba, masoyan da ke ciki za su ɗauki mataki a kanka idan ka afka musu ciki." Da sauri Abubakar ɗin ya ɗan leƙa ya ce, "Wai kina nufin Mahawish ta zo? Alhamdulillah, mutumin nan taurin kansa zai jawo mana matsala babba, amma thank God tunda ta zo, komai zai zo da sauƙi insha Allah. Allah ya sa, Allah ya bashi lafiya. Amin, amma ke ma ya kamata a baki alakoran allura tunda kin ga ita ce sana'a ta ko?" Dariya ta yi sosai sannan ta ce, "Na gode, amma idan ka dage sai ka bani, ka yi wa kanka a madadina." Buɗe baki ya yi don bawa Zulaiha amsa, suka ji muryar su kusan a tare suka ce, "Ke me kike yi a nan?" Dukawa ta yi za ta gaida Hajiya Mama. Hajiya Mama ta kau da kai ta faɗa ɗakin. Kwanci tarar da Mahawish a jikin Sa'id tana bashi maltina. Yana karɓa a hankali. Ga kunu nan da alama ta zuba ta bashi ya ƙi sha, a wajen ta tarar da kunun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. O ni Adama, yau ina ganin halin ɗan Adam. Yarinyar nan a asibitin ma ba za ki bar shi ya huta ba ashe? Cike da rashin kunya Ihsan ta ce, "Ina fa za ta bar shi, an saba da maza, ba za a iya haƙuri ba sai an biyo sahu." Kalamanta sun doki zuciyar Mahawish ta yadda ta kasa haƙuri sai da ta mai da martani ta ce, "Alhamdulillah, mijina na bi ba wani ba, kuma shi mijina ya san ko ni wace ce, ya san me ya aura. Wasu fa tun daga yarinta har aure ba a kama kai ba." Abin ya so zama babban rikici, Mahawish ta ƙi barin wajen, sai da ta tabbatar Sa'id ya ci ya ƙoshi sannan ta tafi ta bar su suna ta faman tsamin baki. Ina Abubakar ɗin? Dole ne a sallame shi mu koma gida yayi jinyarsa a can. Haƙurin duniya an ba Hajiya Mama ta ƙi yarda. Sai da aka sallami Sa'id suka koma gida. Tasnim ta je Katsina bikin wata ƙawarta, kwananta ɗaya jibi za ta dawo. Don haka a sashen Hajiya Mama aka ajiye shi, su suke kulawa da shi. Wayarsa ya ce Ihsan ta bashi, a lokacin Hajiya Mama ba ta kusa, ba ta da ikon Dole ta sa ta bashi wayar, nan ya ga miss calls kala-kala na abokan kasuwancinsa da kuma na Mahwish. Dan a yanzu ta daina fushi da shi, ta yi alƙawarin bashi dukkan wata kulawar da ta dace a matsayinta na matarsa. Ai kuwa nan da nan suka fara chatting, tana tambayar sa ya jiki, yana bata amsa. Sakonni ya dinga tura mata akan ta yi haƙuri da halin da suke ciki, da kuma kalamai na soyayya da nuna tsananin kewa. Ita ma sai ta mayar masa da martanin kalaman soyayya tare da nuna masa muhimmancin haƙuri da kuma yi wa Hajiya Mama biyayya. Kwana 2 da ya samu suna musayar saƙonni, sai zuciyarsa take a sake, hankalinsa ya ɗan kwanta, a hankali lafiya ta ɗan fara samuwa har yana iya zuwa masallaci. Wata ranar Juma'a an taso daga sallah, mahaifin Mahawish ya kira Sa'id akan maganar auren su, yana so ya ji a ina aka kwana. Sa'id ya dukar da kansa ƙasa kamar kullum idan yana gaban sarkin nasa ya ce, "Abba, ni fa ban saki matata ba, kuma ba ni da niyyar sakinta, sannan ba zan sake ta ba har abada insha Allahu. Ina son matata, Abba." "To in dai haka ne, dole ne ka maida ta ɗakinta, ka san yadda za ka yi ta koma ɗakinta, idan ba haka ba ni zan sa ka sawwaƙe mata. Yarinya ta ƙarama ce, ba zan bar ta kusa mata wani ciwo tana da ƙananan shekaru ba, ka gane?" Daga kai yayi tare da amsawa da "Insha Allahu Abba, za ta koma ɗakin ta kwanan nan. Akwai wani yayan Hajiya Mama da take matuƙar tsoronsa, yana can ƙauyen Ɗanbatta. Insha Allahu zan je in sanar da shi komai. Na tabbatar da ya ce a maida Mahawish ba za ta ce a'a ba. Ka yi koma menene, ni dai ‘yata ba za ta rayu cikin wahalar nan ba insha Allahu." Daga baya suka ɗan taɓa hira, Abba ya fita. Hajiya da Zulaiha na can na yi wa Mahawish surutu akan ta je ta gaida mijin nata, amma ta ki. Sai da Hajiya ta ce, "Julai, je ki ce yayi tafiyarsa, ba za ta zo ba wai." Ai kafin Hajiya ta rufe baki Mahawish ta kusan isa falo. Dariya suka dinga yi mata, hira suka yi sosai har da ɗan taɓa soyayyar su sama-sama. Daga baya ya ci abinci ya ƙoshi, sannan ta raka shi har bakin mota ya tafi. Washe gari kuwa da sassafe yana dawa daga masallaci ya shiga ya gaida Hajiya Mama, ya ce zai ɗan yi tafiya amma ba zai jima ba. Ko kwana ba zai yi ba zai dawo. Kuɗi ya ajiye musu ya tafi. Yana fita ya ɗauki hanyar Ɗanbatta, ya isa wajajen 9 na safe. Cikin sa'a ya tarar da kawun nasa a gida. Tare ma suka karya suna ta hira. Bayan sun kammala ne Sa'id ya sanar da shi dukkan abin da ke faruwa. Cikin ɓacin rai kawu Yusufa ya ce ai a yau ɗin nan za su tafi a yi ta ta ƙare. Kuma a yau yake so Mahawish ɗin ta koma ɗakinta don bai ga amfanin wannan shirman na Hajiya ba. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa Sa'id ya ja su suka dawo gidan Hajiya Mama. Ko da suka dawo sun tarar tana waya da Zaituna tana sanar da ita dukkan abin da ke faruwa. Da jin sallamar kawu Yusufa hankalin Hajiya Mama ya mummunan tashi. Me yayi ya zo yi kuma bayan rabansa da nan shekaru 3 kenan? Sallama kawun yayi cikin yaƙe da nuna babu abin da ke faruwa ta taho tana amsa sallamarsa, ɗan risinawa ta yi ta ce, "Yaya, sani da zuwa. Ina kinga ba dan gaisuwarki na baro Ɗan Batta ba. Zuwa na yi na baki haƙƙinki a matsayinki na uwa. Ni kuma a matsayina na wanki zan je na dawo masa da matarsa. Yaya, baka san me ya faru ba, baka nan aka yi auren nan, kana umara. Yaya, yarinyar nan fa ba ta da." Kin ga Adama, ki raba kanki da musguna wa yaran wasu. Ina jiye miki abin da zai je ya dawo, kin ji ko? Kai Sa'idu, mu je ka kai ni gidan su yarinyar nan na bawa mahaifanta haƙuri akan abin da aka aikata. Sa'id da ya laɓe a waje ne ya ƙara gaba wajen motarsa dan bai yarda ya koma sun haɗu da Hajiya Mama ba. Sun isa gidan su Mahawish tana kwance tana kallo a falo. Sa'id yayi sallama a tsakar gida, don haka da sauri ta sanya hijabinta ta leƙa ta windo. Gani ta yi ba shi kaɗai ba ne, don haka cikin sauri ta wuce ɗaki. Murmushi kawu Yusufa yayi yana cewa, "Da alama wannan ce sarkar tawa ko?" Cikin sosa ƙeya Sa'id ya ɗaga kai. Abin Mahawish ne ya fita, yana ganin su Sa'id fara'arsa ta ƙaru. Bayan sun shiga sun zauna aka kai musu ruwa da abinci, sai kawu Yusufa ya ce, "Ranka ya daɗe, don Allah a yi haƙuri akan abin da ya faru. Ka san mata. Ina can ni ban san abin da ke faruwa ba, ka san ba a nan nake ba, ni yayan Adama ne, mahaifiyar Sa'id, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Lokacin da za a yi auren ni ina can umara ne, kai baka san ni ba, amma Sagir yayanka ya san ni. Na zo roƙon arziki ne a ba mu yarinyar mu mu tafi da ita, a yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba da yardar Allah." "Babu komai Alhaji, insha Allahu yanzu za ku tafi da ita. Tona tona ba shi da kyau, Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba." "Amin dattijan arziki." Abin Mahawish da kansa ya shiga ya tasa ta a gaba ta haɗa kayanta, ta yi wa kowa sallama suka fita, sai kuka take yi kamar wata sabuwar amarya. Har suka isa gidan Sa'id bata daina kuka ba, saboda tunanin da ke dankare a zuciyarta. Shin rikicin ya zo ƙarshe kenan ko ko akwai wani sabo a gaba? Hajiya Mama za ta karɓe ta a matsayin sarka su zauna lafiya ko ko za ta ci gaba da tsanarta? Ihsan fa, anya za ta zubar da makaman yaƙin ta nan kusa kuwa? Duba da irin messages ɗin da take tura mata akan tunda ta yi sanadiyar ta jawo yayanta ya mare ta, ita da gidan har abada, ko ta dawo kuma sai ta fita nan gaba sakinta za a yi ba kora ba. Shin Tasnim fa ta haƙura da azababban kishin Da take yi mara kan gado ko yanzu ne ta fara? Waɗannan tambayoyin sun cika mata kai har bata san sun iso ba. Tana ganin gidan gaban ta ya yanke ya faɗi. Tunawa ta yi da kalaman Hajiya akan addu'ar neman tsari daga sharrin mutum da aljan. Nan da nan kuwa ta fara addu'ar. Sa'id ne ya buɗe mata ƙofa, ta yi masa godiya. Bangaren Hajiya Mama suka nufa dukkaninsu. Kawu Yusufa ya mata nasiha sosai ita da Ihsan, wanda inda suna da hankali da imani da sun ji nasiharsa, amma ina, nasiharsa a wajen Ihsan kamar fetur ne, don kuwa yana fita shi da Sa'id ta kalli Mahawish da ke son ta bi bayansu, ta ja ta baya ta ce, "Welcome back to hell, Mahawish, ina miki murnar dawa cikin azabar da baki taɓa zaton za ta samu wani bil'adama ba, balle ke. Na so a ce kin yi fushi an raba aurenku, amma sai kika yi taurin kai kika dawo. To na taya ki murnar dawowa cikin uƙuba da izaya. Mu zuba mu gani, shege kafasa." Ɗaki ta shige ta yi zamanta, Mawish kuwa ta rasa bakin magana saboda kallon da ta ga Hajiya na binta da shi ta kasa fassara ma'anarsa. Bata tsaya ba don ta san ko gaishe ta ta yi a irin wannan yanayin ba amsawa za ta yi ba. Sashen ta kawai ta wuce. Tana shiga ta ga yayi ƙura, don haka ta yi wa wajen nan gyara na ban mamaki wanda ita kanta ta yi mamakin irin aikin da ta yi. Ta yi musu girki mai daɗi. Da taimakon Zulaiha ta waya duk take ba ta shawarar me ya kamata ta dafa da abin shan da ya kamata ta yi musu. Tana aiki suna hira. Mahawish ta ɓoye irin tarbar da ta samu, sai ma nuna wa Zulaiha ta yi ai Hajiya Mama da Ihsan sun yi nadama sosai, da alama za a yi zaman lafiya sosai a gidan. Murna Zulaiha ta yi tare da taya ta addu'ar ɗorewar zaman lafiya. Sa'id dai abu kamar wasa, tunda ya fita da kawu Yusufa bai koma ba har dare, har Mahawish ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi kwalliya, ta yi shirin bacci. Shiru shiru bai dawo ba har sai 9 na dare. Cike da shagwaba ta buɗe masa ƙofa, sai a sannan ne ta fuskanci dalilin jimawarsa. Ledar hannunsa ta karɓa, ta kalli fuskarsa ta ga yayi aski, yayi kyau sosai, yayi gyaran farce, ya fito sak Sa'id ɗinsa da ta sani. Suna nan tsaye suna ƙurawa juna ido suna murmushi, zuciyoyinsu na magana da junansu. Wayarsa ta katse musu daddaɗan yanayin, ba tare da ya janye idonsa daga na Mahawish ba, ya zaro wayar ya amsa. Muryar Anti Zaituna ci ta da dodon kunnensa, da sauri ya janye wayar ya sake dubawa. Tabbas ita ce. Cikin umarni take sanar da shi tana so ya je yanzu yanzun nan. Ta ji an ce ya maida matarsa, tana taya shi murna, ta ji daɗi sosai da ya maida ta, don haka ya je ya karɓi saƙo. Godiya ya yi mata sosai cikin jin daɗi, aƙalla yayarsa tana bin bayansa. Ya sumbaci Mahawish sau biyar a jere, sannan ya fita cikin fara'a kuma da sauri. Yana fita ya ga kamar gilmawar mutum, amma ya kauda zargin hakan ya shige mota ya tafi. Yana zuwa gidan Anti Zaituna ta dinga ina ka saka ina ka aje. Hira sosai suka yi, yana ba ta labarin dukkan abin da ya faru, tana ta rantsuwa akan ita bata san menene abin da ya faru ba. Tabbas da da kanta za ta maida masa matarsa. Ta ja kunnensa sosai akan duk wata matsala da ta taso ya fara sanar da ita don su shawo kan matsalar. Godiya ya ci gaba da yi mata. Ba ita ta bar shi tafiya ba sai wajen ƙarfe 1 na dare tare da wani kwano mai ɗauke da farfesun kaza. Har bakin motarsa ta raka shi, sannan ta ce, "Ka dai ji me na faɗa maka ko? Ka tabbatar kun ci naman nan a yau saboda kar ya lalace. Na wuni ina gyaran kajin nan tare da yin farfesun duka danku, kuma ka san kazar Hausa akwai wuyar dahuwa. Zan kira ka na ji ko kun ci ko kuma an yi min asarar kazar. Insha Allahu Anti Zaituna, ko wadda na siyo gasasshiya ɗazu ba za mu taɓa ba sai mun ci wannan. Da kyau ƙanina, sai da safe kaji, a gaida amarya Mahawish." Ya ce za ta ji insha Allah. Yana tafiya ta fashe da wata dariya, sannan ta ce, "Ta yaro kyau take ba ta ƙarko." Mai sauraro, shin mai Anti Zulaiha ke nufi da waɗannan kalaman nata? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale.